Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na iya ruwa da kai. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers kamar kullum shiri ne wanda muke ba gwanayen siyasa dama domin su yi baje koli da kuma tattauna maudu'ai wanda sun jibanci sha'anin turka-turka ta harkar siyasa. Mu ba su dama domin yin sharhi, fashin baki, manufa, su ilmantar da al'umma, su faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Yau dai kamar kullum muna karɓar Anas Abdullahi Ƙaura. Ba bako ba ne a shirarwanmu na wannan tasha, kuma ya shigo domin mu tattauna maudu'ai waɗanda suka jibanci sha'anin al'amuran da ke kai suna komowa a cikin lamuran siyasa a jihar Zamfara. A duk wanda yake bibiya al'amura a jihar Zamfara da kuma abubuwan da ke kai suna komowa ya san da cewa an yi zaɓe na shekara ta 2023 an kammala, amma abubuwan da ke bijirowa, musamman wannan tsakani da ake ciki na ƙoƙarin da ake na karɓar mulki da kuma ba da mulki a jam'iyyu daban-daban, kowa ana ta samun abubuwa ko kuma batutuwa waɗanda ke fitowa, wasu waɗanda suke zama na suka mara ma'ana ga gwamnati mai fita, wasu kuma waɗanda suka jibanci rikici ma na jam'iyya ta PDP wadda ita ke ƙoƙarin shigowa ta kawo gwamnati a jihar Zamfara, la'akari da sakamakon da ya bayyana na zaɓen shekara 2023. To yanzu dai abubuwa ne ga sunan, kuma su magoya bayan jam'iyyu daban-daban da masu gidaje gidan siyasa, kowa na ƙoƙarin kare gwanin shi da kuma ba shi kariya irin ta siyasa. Muna kawo wannan shirin kai tsaye ne tare da tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Mai Biredi TV. Kuma kamar kullum ni Anas Sani Anka ni zan jagoranci akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin.
Saratu Muhammad.
A kwamarar mu ne maka barka da shigowa a karo na farko bayan kammala zaɓe wannan tashar dai kai tsaye ba mu naɗo bayanan ka ba sai wanga karo. Kuma al'amura dai ne wanda suka jibanci siyasa, ka shigo kuma mun buɗe, za mu ci gaba da ɗan bayananka, wasu bayanan kayan su wasu kafafe, amma mu za mu yi ƙoƙarin koma zazafa su mu ji me za ka fito da su domin ƙoƙarin ilmantar da al'umma. Tambaya ta farko da zan maka, a kun kai ƙorafi gaban uwar jam'iyya ta ƙasa da ta jiha, inda kuka zargi wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Zamfara, jigogi ma, da zargin yi ma jam'iyyar APC jaka baya, wato a zargi na antifati, kuma kun ɗauki matakin cewa ko uwar jam'iyya ta yi abin da ya kamata ko kuma ku kai ta kotu. To dai cikin iya Allah uwar jam'iyya ta saurari kokenku kuma ta ayyana kafa kwamiti na mutum 11 ƙarƙashin Yusuf Idris Gusau domin binciken wannan zargi wanda ku da wasu magoya bayan ku kuka yi sanadiyar abin da faru ga zaɓe na shekara ta 2023. Ya kuka ji da uwar jam'iyya ta karɓi kokenku ta kafa kwamiti?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, suna na kamar Tanas Abdullahi Tsofar Kasuwa Ƙauren na Moda, wanda aka sani da yayi ƙaura, kuma Honorable Special Advisor a ba gwamnan Zamfara shawara a hukumar tsara birane. Dakta, kaman tambayar da kai ta cewa mun rubuta petition, mun kai ƙorafi a uwar jam'iyya ta jiha da uwar jam'iyya ta ƙasa akan yanayin yadda zaɓen mu ya kasance kan wasu daga cikin mutanen mu wanda suka zo suka yi antifati, wanda alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dalilin da yasa ne wannan magana, saboda uwar jam'iyya ta APC ta jiha, magana ta gaskiya, ta yi abun da mun ji daɗi, kuma abu ne na a zo a yaba a gani. Saboda mi? Gaskiya mun ɗauki matakai kala-kala. Saboda mi? Saboda mu dai 'ya'yan jam'iyyar APC ne, ba mu da wata uwa for now wadda ta kai jam'iyyar APC a siyasance. So in har za mu dubi yanayin zaɓen mu na jihar Zamfara yadda ya kasance ga zaɓen gwamna, to ya zama wajibi ga duk wani ɗan jam'iyyar APC mai kishin jam'iyyar APC da ya ji zahi, ya ji takaici, ya ji baƙin ciki akan al'amarin da ya faru ga zaɓen gwamna. Da daraja gwamna ya ba mu amana, ya yadda da mu, ya yi muna duk abin da yake iya yi muna, tun daga manyan mu jagorori har zuwa gare mu ƙananan ƙasa, har waɗanda ba su kai gare mu ba. Amma abun baƙin ciki, abun takaici, a ce wasu za su iya munafurtar wannan tafiya ta APC. Kamar yanzu gidanka ne, kana ciki tare da iyalinka, a ce kana cutar da iyalinka, kana munafurtar iyalinka, da ƙarshe kana son gidan ya ruguje. To in ya rushe, ina zaka je? So gaskiya uwar jam'iyya ta jiha ta yi ƙoƙari sosai, kuma mu a ƙungiyance APC National Defense Coalition Muna ma uwar jam'iyyar APC ta jiha godiya da kuma fatan alheri akan abin da ta yi na kawo kwamiti domin binciken waɗannan mutane waɗanda is open, an san su, kuma duk aka ɗauko bayanan yadda abin nan yake za a gamsu.
Amma Ina zuwa, sai na jiwa ma wannan
Ina zuwa. tambaya. Kamar wannan tambayar sai na dire inda nake so in dire. Ka fahimce ni ko? So amma ni su kwamitin nan da aka naɗa.
A'a, to Muna da tambaya ga wannan.
Ina zuwa.
Ai akwai abin da muke so.
Ina zuwa to.
Yanzu ni abin da nake so in tambaye ka akai ne. Korafi na zargin antifati magana ce mai nauyi. Domin abu ne wanda zai iya taba credibility da integrity na siyasa wasu. Anya kana ganin kuna da hujja kwakwara da za ku iya kare wanga zargi na dubin wasu ku zarge su na antifati?
Kwarai da gaske, ba zargi ba ne.
Zargi ne tunda ba a tabbatar ba, ai shi yasa an kasa kwamiti.
Tsaya ka ji. Mu gare mu ba zargi ba.
Ai bayanai ne kun ka samu ba a tabbatar da su ba.
Tambaya ta kai. Sai ka ban in baka amsa.
I, ƙwarai ko. To.
Baka tambaya ta kuma ka bakan ka ansa kan magana.
Ba ansa ni ba kai.
To bari in baka ansa based on tambayar da kai mai.
To.
Watan da muka rubuta, ba mu rubuta petition muka kai a mataki na jiha, muka kai a mataki na tarayya a ƙungiyance ba, sai da muka samu shaidudduka masu ƙarfi wa'anda mu a ƙungiyance APC National Defense Coalition muna da hujjoji da za mu iya gabatar maka ga duk mutanen da suka yi antifati na jihar Zamfara.
Yanzu in kwamitin ne ya gayyace ku, za ku gurfana gaba ne?
Idan kwamiti na gayyace mu, za mu gurfana gaban shi, sannan kuma za mu bayyana mai su, kuma a kira su a gaban su, za mu ba da shaidudduka da abubuwan da lalle tabbas in aka bi su za a fahimci cewa antifati suka yi ga zaɓen gwamna aka kada gwamna. Ba za mu zo aka kawai mu zo mu ce wai muna cin zarafin wani ko wani ko wani ko ba abin da wani ya muna. APC guda ce, amma mi bai yiwuwa mu ƙasa muke, su manya ne. Duk abin da ake iya zama a wannan jam'iyyar sun riga sun zama. Mu yanzu muke tashi as muna young, muna ƙanana. Shin APC ga ita ce the same thing 2019 aka zo aka yi mata malwa ta ruguje, yanzu kuma aka sake tagowa 2023. Shin idan mu matasa APC ga son ta muke yi, kuma cikin ta muke, kuma muna buƙatar ta, sannan APC ga ita muke kallo, ita ce uwa gare mu a siyasance. Shin dakta, dan Allah dan Annabi, idan ba mu ɗauki mataki a matsayinmu na matasa da matsayinmu masu son jam'iyyar APC da talakawa, yanzu talakan da amada talakan da ina cikin ƙauye wanda ka son APC kamar ya mutu, yanzu ya za ka yi mai idan ba abin ɗauki mataki ko gundarin wannan al'amari da ya zo ya faru ba?
To amma
Ai ba gare mu ɗaya ba ne a jihar Zamfara. Ina zuwa ba gare mu.
an sha haska muku a jam'iyyance tunda aka ɗauko sabgan nan ta wake da shinkafa, an sha haska muku cewa ya kamata akwai putin gidanku in oda, akwai matsala, amma ku da adda haƙƙi sai kuka ɗauki abun kuka mai riƙon sa kai na kashi, sai gashi abun wanke hula ya kai ku da.
Na'am. Alhaji, ba wake da shinkafa ba ne.
A na ce tun sadda an ka ɗauko sabgan nan ta wake Ba magana matsala ba.
Matsala gare ka, shin ka riga ka bani ai to sai ka bari in baka ansa ta.
To, bismillah.
Tambaya kai man. Wannan ba matsalar wake da shinkafa ba ce.
To matsalar me ce?
Masha Allah, matsala ce ta cikin gida. Kuma ina faɗa maka, ina sake gaya maka, ina ba ina zuwa zaɓen shugaban ƙasa. Duk wanda an Najeriya ya sai da muka yi zaɓen shugaban ƙasa. Duk wanda a Northwest ya sai da muka yi zaɓen shugaban ƙasa. Zamfara ita ce jam'iyyar, ita ce jihar da ta ibada total support da ƙuri'u vote na zaɓen shugaban ƙasa ga duk Northwest. Ita ce ta ba da contribution. Ok, to mu auna ga mizanin mu. Ta ya an kai ita PDP yanzu ga zaɓen gwamna ta zo ta ci? Ina da dalilai na.
To me yadda dalilan?
Yauwa, mai daraja gwamna, akwai abu uku inda sun kaci shi. Yaƙi da munafukai a siyasance cikin gida.
Siyasance.
Akwai munafukan da ga jiki ne suke, ga riga te suke, amma ba su taɓa nuna mai munafuci ba ne, suna da wata manufa da shi, sai ga zaɓe suka munafuce shi. Muna da waɗanda shirin dukkan. Sannan na biyu, mai daraja gwamna, in zaka tuna lokacin da ya gaji jihar Zamfara, kullum ina wannan magana, ya iske insecurity da matsaloli a jihar Zamfara. Ƙoƙarin da ya yi, su wane ne su ya an ka yi wannan insecurity ya ka ƙoƙarin ko'ina ya bazu da ƙauye da birni, amma a ce akwai turawa cikin dajin jihar Zamfara, angul da angul, ba a taɓa ɗaukar mutum ko ɗaya ba, kuma ba a taɓa kidnapping ɗin mutum ko ɗaya ba, ba a taɓa kashe mutum ko ɗaya ba, kuma still suna cikin dajin nan suna ƙoƙarin suna ta yin aikin da suke yi. Saboda me? Saboda interest ne na manya akan hudar da aka gare mu da ma'adanan da aka gare mu da arzikin da aka gare mu jihar Zamfara. Sai tunanin to tun da wannan abu yana shahuwar talaka, su bai shaho su gaba ɗaya, yaro ya harkar mining, kuma duk baturen da a cikin daji a haikar da shi, don bayyuwa a ce talaka bai jin daɗi jihar Zamfara, amma wasu suna benefiting da dukiyar jihar Zamfara, kuma mutanen da sun ka aza suna musu aiki ba a taɓa ɗaukar mutum ko ɗaya ba ko da suna wani abu.
Ya kore su. Wannan abun ya ja mai matsala ga manyan Najeriya.
To, na uku.
Kuma suka rukan mai. Na biyu.
Na biyu ka Shi an na biyu.
A'a. A wanka shine na ɗai, ka banni indiri.
To.
Na biyu, lokacin kowa ya sani sadda ana zaɓen primary election, duk gwamnonin da arewa, gwamna guda zan cire ma, shine mutunan da zindir wuka tsirara ya Ganduje, shine ya yi wannan ne ya Tinubu, shine Ganduje. Banda shi babu na biyu wanda ya kai kamar Matawalle. Lokacin ka sani faɗa ne na cikin gida, presidency ba ta tare da Ahmed Bola Tinubu, amma mai daraja gwamna ya yi ƙoƙarin sai da ya organizing ɗin duka gwamnonin nan, ya tsaya waje ɗaya, sai da ya tabbatar da nasarar Bola Tinubu ya ci primary election. Kaga na biyu kenan ko presidency ta haƙe shi da wannan. Kaga yana da allegation biyu, ga wancan na manyan ƙasa, kuma ga wanga again kuma ƙasa ce gawa.
To, na uku.
An ka zo na uku, an ka dawo matsalar ya za a yi a kada Ahmed Bola Tinubu kada ya ci zaɓen shugaban ƙasa. Sai aka ɗauko ya za a yi, sai aka haɗa baki, aka ce a canza kuɗi, kuma within short period of a time a hana ko ina kuɗi su yi circulation. Saboda mi? Idan aka yi haka, Ahmed Bola Tinubu ba zai kai labari ba, dan zai iya amfani da kuɗi domin ya ci zaɓe. Shi kuma gwamna Bello Matawalle ya organizing din kuma again sauran gwamnoni, ya sake suka je suka sa ƙara kotu, saboda irin masifa da tsanani da azabar da talakawa suka shiga na Najeriya. Wasu sun zindar cikin banki, wasu mi duk duniya ta gani, gidan mai ina ₦5,000 waga in kana neman ta, kai ma ka sani sai an yi da ƙyat su ɗin goshi baka san yadda zaka same ta ba.
Gidan mai.
Amma mai daraja gwamna ya yi organizing team na gwamnoni, suka shiga kotu Supreme Court, sai suka tabbatar da an dawo da kuɗi. Kuma ga sunan yanzu ba mai daraja gwamna ke amfani da kuɗin nan ba, ba jihar Zamfara ɗaya ke amfani da kuɗin nan ba. Abinda mai daraja gwamna ya yi ya shafi gaba ɗaya al'ummar Najeriya. Ga sunan suna jin daɗi akan ƙarar da suka sa domin a dawo da kuɗi, al'umma su wadata. Kuma suka zo tana suka sake haƙe shi, ya sake sa ƙara, kuma ya bi yadda zai yi sai Bola Tinubu ya ci zaɓe. Kuma Allah cikin ikonsa ya zo Ahmed Bola Tinubu ya ci zaɓe. So kaga wanga allegations ɗin. So su kuma manyan jihar Zamfara, wasu daga cikinsu suna da wasu, they are too abin na irin too ambitious.
Wato Yes.
Ka gane ko? Suna son su yi gaggawa.
Gaugawa.
Idan Bello Matawalle bai kau ba, ta ya za a su yi takara? Saboda sun yi calculation, sun fahimci in sun kau da shi yanzu, to 2027 suna da chance na shigowa APC su yi takara. Amma in ya zama gwamna ya kai 2027, zai mai kadda kujerar nan, kuma nan zone ɗin ko wani zone ko dai ina inda za ta faɗa, zai ba da takara can. So sai aka munafurta da waɗanda a cikin jiki ne. In ka ji sila da tsotson waɗanda munahicin, ba mutum guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, waɗanda suka ba kai uncountable, waɗanda suka cuci Matawalle, suka ci amana ta yi, kuma APC suke, kuma babu abin da bai masu ba. Ya ba yaran su mukamai na commissioners, ya ba yaran su mukamai na special advisors, ya ba yaran su mukamai na DGs, ya ba yaran su mukamai na permanent commissioners, ya ba yaran su mukamai na SA dan ƙarami, ya ba yaran su mukamai SSA, ya ba yaran su mukamai na kantomomi, kuma most dukkan manyan da an zagaye da shi. So amma abun baƙin ciki, abun takaici, mutumin da ya maka haka, ya ɗauki kuɗi ya baka, wai shi kake munafurta sai ya faɗi zaɓe. Ba Bello Matawallen Maradun ya faɗi zaɓe ba, su suka faɗi zaɓe.
Saboda shi yana da
Saboda shi yana da madogara kuma yana da mahitar da zai gamsuwa. Dr. Bello Matawallen Maradun ɗai ne bai karɓi kuɗi ga ɗan takarar shugaban ƙasa ba, kuma ya delivery ɗin Zamfara successfully.
To, Hajiya, je hoton baiki.
Na'am.
Comrade, kun gamsu da membobin kwamitin da aka kafa domin binciken wannan badakalar?
Ba mu magana cewa mun gamsu da su. Dalili, in ka gamsu da mutum sai ya yi maka aiki ka gani kake gamsuwa da shi. Amma jam'iyyar APC ta kafa members, kuma mun tabbatar mun gani, kuma mu yanzu idonmu a ƙungiyance ya koma ga wannan kwamiti.
To, me kuke tsammani ga shi tambaya?
Idan kwamitin nan bai buɗe daidai ba, bai yi aikin da ya kamata ba, still za mu sake dawowa baya, ba za mu yadda ba. Ko dai a yi gaskiya, duk waɗanda na yi abun nan an san su, ba ɓoyayi ba ne. A kira su su zo su amsa tambayar dan mi sun ka munafuci APC a zaɓen gwamna.
To, ba ku tsoron su yi ma kwamitin nan abin da ya taɓa faruwa tsakanin Sanata Marafa da uwar jam'iyya, a gayyato su gurhana su ce ba su zuwa?
A ai ba ka da hujja. Uwar jam'iyya fa an ka ce maka jam'iyya, in dai ba ka da girma ba, ba ka da mutunci ba, ba ka san me kake yi ba ma a rayuwa, ya za ka yi jam'iyyar da ta ɗauke ka ta yi maka komi, Kana ƙaƙabu da uwarka ce ta kira ka, ka ce baka zuwa, baka da hujja. In ko ka ga har wannan ta kasance, to chairman na party da members ɗin shi da su ba san kansu ba, kuma su san abin da jam'iyya take ciki ba, kuma ba su san ma jam'iyyar ba gaba ɗaya.
Ko.
As chairman ko kuma stakeholders ko kuma in ce ma EXCO na jam'iyya, a rubuta takarda officially ana neman ka jam'iyyance ka ce baka zuwa, to automatic kora ne daga jam'iyya.
Automatic.
Kwarai da gaske ko, dan baka da hujjar da jam'iyya za ta kira ka ce baka zuwa. So wannan kwamiti mun zura ido, muna kallo, muna watching, mun sa international da national abun nan ne, me ake ce musu, Observers wanda suna nan suna kallon menene ke tafiya da wannan kwamiti, wani irin aiki za su yi.
Observers.
Na rantse maka da Allah, in wannan kwamiti bai yi mana aikin da ya kamata ba, wallahi sai mun ɗauki mataki ga jam'iyyar APC.
Kuna nan kan baka?
Kwarai da gaske muna kan bakanmu, saboda dakta akwai cutarwa. 2019 jam'iyyar ga ita muke so, an kihe mu, an dawo 2023, ina ake so mu tafi? Shin mu Zamfara APC ba su so mu ne? Ita jam'iyyar ta ƙasa gaba da APC ba ta so mu ne? You have to look, ka duba situation Matsalar mu ce, dan hakan ga dole jam'iyya ta ɗauki mataki, kuma ta ɗauka.
To amma matsalar ku ce ba ta jam'iyya ta ƙasa ba.
To kwamiti ya rage naku, muna kallon me za su yi. Na rantse da Allah da na ɗauki alwashi dakta, na rantse da Allah yan kwamitin gaba aikin da ya kamata ba, na rantse da Allah na shirya ɗaukar ragama, wallahi tallahi, zuwa kotu.
Da kwamitin da
Dan haƙƙina ne, ƙwarai da gaske ku, haƙƙina ne, right ina ne. Ni dan jam'iyyar APC ne, ina da kati, ina da komai da jam'iyyar APC. Dan me kullum za a cutar da ni ba zai magana ba? Bai yiwa. Akwai dokoki da ƙa'idodi waɗanda an ka bani dama idan ai min abun da ba daidai ba, in na hauna na hauna na hauna an ka kiya, ina iya sa ƙara.
Don haka shirye Mu je tambayar ki ta gaba, Hajiya.
Kuma yana shirye niki.
Comrade, mun ji ka kana tada jijiyoyin wuya akan matsalar gwamna Bello Matawalle da kuma Abdulrashid Bawa. Me yayi zafi haka?
Watan abun da abun bakin ciki, dole mutum da jijiyoyin waya, because mai daraja gwamna ya fito ya yi magana clean. Ba magana ba ce ta suka ga Abdulrashid, magana ce ya ce duk wanda ba gwamna ɗai adda asusun ajiyar kuɗi ba, ministoci na da shi, firar parastatal na da shi. Don hakan ga in dai har gaskiya ake yi kuma bincike za a yi, duk ministan da zai sauka saman kujera, ai mun gadi ya yi wannan magana kuma duk duniya ta ganta, EFCC ta rubuta mai takarda ta gayyace shi ya zo ya yi bayani: shekarar ka 8 kana minista, kuɗi tun da ka hau lokaci kaza kawowa kaza, kuɗi kaza an kaza maka, ya kai da su, ina ka kai su, wace hanya ka kashe su? Hakan ga kuma the same thing da gwamnoni. Kai gwamna ne, kana da account, federal government na sama kuɗi, oke, ka zo ka yi bayani kuɗin da aka sa maka shekara 4 ko 8, ina ka kai su, me kai da su? So ya za a ce gwamna kawai ne ake tambaya, shi ministawa? In kin ka duba akwai interest, personal interest ga shi shugaban EFCC na ƙasa. Dalilin da yasa ne muke wannan magana, ai yana da waɗanda sun kasa shi aikin. Akwai ministoci waɗanda su ma suka mai silar zuwa wurin. To ɓannar da sun ka afka cikin ƙasar ka, in an ka ce tononta za a yi, shi ya sani, wallahi tallahi daga nan har zuwa shekara 5 ba a walwalita. To amma why not kake ta pointing ɗin wasu? Ita EFCC inda gaskiya an ka kafa ta, dan me ake amfani da ita ana cin mutunci da cin zarafin wasu? Sai a ɗauke shi collectively. Yanzu zan tambaye ki, tunda ciyaman a Durshe ya hau, wani babba wanda ya taɓa sata kuɗi Najeriya kika je ya kira, ya gurfanar da shi, ya mai tambayoyi, an tabbatar da laifi ne, an kai shi kotu, kotu ta ɗauke shi ta kai shi gidan yari, ta ruhe shi? Na farko kenan. Wacce kaddara ce aka ɗauko wadda za a cewa yau gata hawan Abdulrashid kawowa yanzu an kwato kaddara daga waje ko an kwato ta daga Najeriya? Ina ne ya taɓa press conference ya tsaya ya faɗi ga kuɗin da an so tiriliyon kaza ko biliyan kaza, ga su ga su nasa asusun gwamnati ko ga su kaza? An taɓa yin haka? To why not da ake zuwa yanzu su gwamnoni, ko in ce shi Dr. Bello Matawalle Maradun gwamna, ake son dole sai an ci zarafi ne? Babu dalili, babu dalili, babu hujja. Ita kanta ina kalubalanta EFCC da hukumar 'yan sanda ta gaggauta kama shugaban abin ga chairman na EFCC, because yana da allegations da yawa wanda mutane suna kalubalanta ta yi. So in ƙasar ta kirki ce kuma ƙasar dan Allah an ka gina ta, kuma aikin da an ka sa su dan Allah suke yi ne, a rubuta mai stepping down da kujera ta yi, a bincike shi tunda yana da allegations da ake zargi ne. Idan an ka tabbatar da bai da laifi, he is clean, sai a mai da shi saman kujera ta yi. Yadda za a binciki gwamna, a binciki minista, yadda za a binciki ministoci, a binciki federal parastatal, yadda za a bincike su, ya sauka shi mai bincike saman kujera ta yi, a bincike shi, a tabbatar da ba mai laifi ba ne, a mai da shi saman kujera ta yi.
Wannan shine muke kira, kuma shine mu ma muke ta jijiyoyin waya akan shi.
Amma yanzu Anas, misali, idan ka kawo wannan recently wanda ya gada ya ga irin ta zaune yadda an kai da shi Ibrahim Magu daga ƙarshe, da kuma yadda kila kusan a ce dai ya aje kujerar ba cikin tsari irin na maslaha yadda ake so. Kana ganin yanzu ba zai a ce ba zai yi taka tsantsan ba kada ya ƙarshe irin na Magu, har kuka tunanin yanzu za ku zarge shi tunda ya ga da wanda ya gada ya ƙare?
Da haka ji watan shi abun, in ka fahimci shi chairman ma na EFCC, wata an yi amfani da wannan kujera aka aza shi kanta saboda wasu manuhohi.
Zargin da haka
Kuma yanzu wannan manufar ta ƙare.
Ta ƙare.
Alhaji in aiki ne an ka bashi ya ƙare. Gwamnatin Tinubu ce, ba gwamnatin Buhari ba. Gwamnatin Tinubu ba gwamnatin su bace. Gwamnati ce wadda za ta kafa adalci, kuma wadda za ta sa wanda zai tsaya aiki tsakani da Allah, ba personal interest ba. Domin tun da hawa ne babu wani mutum guda, gwamna nawa ya sauka wanda ya sace billions of money? Yanzu yana magana ya ce akwai ministan da ya sace 20 something billion, yana nan on their cost, abin da ne ruhi. Ok, shin shi kaɗai da batin ɗin biliyon kuɗi? A lot of ministoci billions nawa an kasa masu? Ka yi counting, a baka report, ka kira su, ka gurfanar da su, ina sun ka kashe wa'annan kuɗi. Hukumar EFCC ta aika ma duk wani ministan da ya yi minista lokacin Buhari tun daga kawowa yanzu, kadda a bari kowa ya hita magana da Mungadi ya yi. A anshe fasfo ɗin kowa, da gwamnonin da ministocin, an anshe fasfo ɗin kowa, a bincike ka. Akwai code of conduct wadda idan za ka hau mulki sai an baka ita ka cika. Ka tabbatar da nawa a gare ka, wace kaddara a gare ka, sai a auna wage din lokacin da ka hau mulkin nan da kawo waya an kai kammala wa'yan ga kaddarori. Kuɗin albashin ka ne, ina ka same su?
Ko estacot ɗin.
Ko estacol ɗinka ne, ko wani abu ne naka. So from there, duk ministocin ga sunan, sai ka ji mutum minista guda ana allegation is trillions of money. Yanzu ka duba kwanakin baya, dakta, shekarun da sun kauce, rigimar da an kai da Sanusi Lamido Sanusi, trillions of money ake magana. An yi diverting ɗin kuɗi, trillions of money na arzikin ƙasa, from Zenith Bank to Central Bank, sun ɓaci. Kuma waɗanda na yi abin ga suna na suna yawo, suna tahiyar su yadda sun kaga dama. Kuma EFCC bata ɗauki mataki ba, kuma bata faɗi mi da kuɗin da ba, ko ina tayar kuma da su ina da zani ta gudu, kuma EFCC ta zura mata ido. To wace irin hukuma ce ta EFCC sai dai cin zarafin wasu, selective take ɗauka, ba ta iya ɗauka kowa nata ne in tana iya mai hukunci?
To yanzu a kun goyi bayan matsayar gwamna Bello, wato ga dukkanin alamu da yanzu ku kuna tare da ra'ayi irin na Bello Muhammad Matawalle, gwamnan jihar Zamfara, cewa in za a wanga binciken a yi shi kafatan, ba maganar gwamnoni ba ko gwamnan Zamfara alone, duk wani wanda ya kamata a ce an tantance nawa an ka bashi, nawa ya kashe, a kawo shi.
Watan dakta, in ka kalli maganar gwamna Matawalle, magana ce yake yi ta gaskiya, kuma ba dan yana gwamna na ba, ba dan yana wanda nake iya kariya ba. Magana kamin ya faɗe ta, Mungadi ya faɗe ta. Dukkan ministoci da wani press parastatal, in gaskiya ake bi kuma EFCC gaskiya, Mallam Bello ya bi ma da an mallami sai da ya respond to EFCC, ya faɗi ya ce hukumar EFCC ba ta aiki tsakani da Allah, it's just tana selective na mutane da ta ci mutuncinsu. Because Mungadi ya sake kuɗi kuma again ya ce duka ministocin ga a aika musu da invitation, kana sauka office ka zo ka yi bayani, an sa maka biliyan kaza ko triliyon kaza a wanka minista ga office ɗinka, ina ka kashe su, ya ka kashe su? Kana gwamna ka shekara 4 ko ka shekara 8, an sa maka billions kaza, ya ka kashe kuɗin nan? In suna da sirrin ɓoye su hekkan maka, muna zargin ka da cewa ka sai gida kaza America, ko ka sai gida kaza Ghana, ko kana da kaddara kaza a sukuru ko wuri kaza, ina ka same ta? Ga code of conduct ɗinka sadaka hau baka da su. Idan kuma suka tabbatar da lalle lalle tabbas allegation gare ka, su kirɗa ka zuwa kotu. Ita kotu ita ka tabbatar da mai laihi, ba EFCC ka tabbatar da mai laihi ba. Da ita ke convicting ɗinka cewa kai mai laihi ne, sannan kuma ta tura ka ta ɗaure ka kaje gidan yari. Kotu adda wannan hurumi, ita bincike an nata, kuma in ta gama bincike kai ma kotu za ta yi, ita ka convicting ɗinka cewa ka yi. So don hakan ga kuma mistake ɗin da EFCC kai, dan me da za ku zo on air ba kai mutum invitation ba, dakta, ba gayyate ba, ko da ka kai bai zo an su tambaya ba, ka zo on air kana cewa ana allegation ɗin mutum da kuɗi billions kaza?
How comes da zaka allegation ɗin mutum kai inviting ne ya zo ba? Kaga is wrong.
Mu je tambayar ki ta ƙarshe.
Comrade, wai me yasa idan abu ya haɗa da mai daraja gwamna Matawalle sai a ta ganin ba kuji ba ku gani?
Watan abinda mutane abba su fahimce ni ba. Wallahi tallahi, ko gwamna Matawalle ya ba daidai ba, sai na faɗi. Yana da ka'ida ni tawa, ina da principle ɗina. Tun da nika hira da kuna as yan jaridu, ba ku taɓa jin na kira mutum personal issue ne, na ci zarafi ne ko na ci mutunci ne ba. Amma in ta gitto da haƙƙin mutane ko al'umma wanda kai wanda ba daidai ba, to zan faɗi. Amma in ɗauko wani personal naka issue wanda is related to personal issue ɗinka ne, bai shahi siyasa ba, in saka shi ga magana ta goga gida ta ban taɓa yi ba. Don haka mai daraja gwamna ya zama wajibi, dole, tilas garan in kare martaba mai daraja gwamna, because banda ubangida a siyasance sai mai daraja gwamna, wanda ya ɗauko kai maka appointment, ya mutunta ka. Kullum ina faɗin shi wurin da ya girmama ka, ya ɗauke ka mutum, so dole kai ma ka ɗauke mutum, kuma duk inda mutunci ne yake da martaba ta ka kare ta. So da haka ina duk wanda ya taɓa mai daraja gwamna, wallahi sai na ƙarfi na ƙare. Kuma duk wanda ya mana hita na sani, na rance da girman Allah, sai na ƙarfi na ƙare da shi.
Za ka tasa shi gaba.
Zan sa shi gaba wallahi, har sai na kai miyan baki na sun kai.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da Comrade Anas Abdullahi Kaura. Ba bako ba ne a wa'annan shirarren da muke yi, yakan bayyana nan musamman kamar yadda Hajjiya ta faɗa, abu in haɗa da mai daraja gwamna Bello Matawalle, su ne ake kira in ba kuji ba ku gani. Comrade, muna godiya. A madadin abokiyar gabatarwa ta da shi Mai Biredi TV da ya samu halarta domin da ɗaya wannan shirin, da dukkanin wanda suka saka mana hannu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Ina godiya, Dakta.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.